Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa a wannan tasha ta Gausain TV, madubin zamani. Wannan shiri na Mahangar Siyasa kan gayyato 'yan siyasa da kuma masana harkokin yau da kullum domin tattaunawa akan abubuwan da suke gudana na abin da ya shafi siyasar wannan ƙasa tamu Najeriya. Yau shirin ya samu halartar ɗaya daga cikin masu ba gwamnan jihar Kaduna shawara, wato akan abin da ya shafi harkokin abin wato al'umma, wato community engagement, Honorable Ibrahim Salisu Abubakar. Honorable, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Honorable, kafin mu dilmiya cikin shirin ka'in da na'in, mu dawo nan Kaduna, bari mu fara da abin da ya shafi ƙasa. Wannan jam'iyya taku ta APC, abubuwa da dama suna ta faruwa. Bari mu dubi taron da ya faru na masu ruwa da tsaki na ainihin wato arewa maso gabas na wannan ƙasa tamu, inda aka yi taro a Gombe mako ɗaya ko biyu da suka gabata, wanda abin da ya faru ya faru. To me ke jawo wannan cece kuce ne tsakanin ku, gashi kuna gida guda?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda kai bayani, a taron da aka yi na North East a Gombe, taro ne da aka yi wanda aka tattauna tsakanin stakeholders na jam'iyya. To kaga taro ne da aka yi, to in ka lura da tarurrukan da aka yi a baya, yawanci an yi endorsing shugaban ƙasa cewa shi ne ɗan takara kaɗai.
Amma wannan a shar'ance, ƙa'idoji na abin da ya ba da damar a yi irin wannan riga malam masallaci?
Ana iya yi, ai harka ce ta jam'iyya. Dama akwai ƙa'ida da za a iya yin endorsement wanda su ɗan jam'iyya za su cewa mun tsaida wani a matsayin ɗan takararmu. Wani lokaci ana haka ko da lokaci bai ba.
Ko da lokacin ambatawa bai ba dai
Ana yi ne saboda a guje ma samun matsaloli. Wani zai fito takara shi ma ƙarshe in ba sa aka yi ba sai ga an samu rabuwan kai. To kuma abu ne na kamar yadda ka faɗa, an yi shi a North East, kuma mataimakin shugaban ƙasa yana North East. So duk wani abu da za ka yi, wasu za su kalle shi ta fuskoki daban-daban. Inda akwai a rumors cewa wasu na cewa ai kila ba shi da shi za a tafi ba. Da ka san shugaban ƙasa yana dama ya ce to da wane yake so ya zama vice president ɗin shi.
Amma yanzu tafiyar ba ta yi daɗi ba ne har aka kawo
A'a, mutane za su iya fito da koda daga jam'iyyun opposition za su iya kawo magana nan su kawo ɓaraka. Su kuma jama'a suna ganin ai bai kamata mu namu a ce an hana shi ba, saboda wannan dama ne mu namu da
Amma honorable, ai hatta ya ku ɗin ma yan jam'iyyar APC, misali kwanan nan nake ganin shi mataimakin shugaban majalisar dattijai ta wannan ƙasa, yadda yake fito yake nuna cewar in an bashi zai yi. To in ba rami, mai kawo rami?
To ai kamar yadda ya faɗa shi, wannan position ɗin mutane da yawa suna da buƙatun shi. Ko an ba wanda za a ba ya ce misali baya so. Dan position ne mai muhimmanci.
Shi wanda ke kai ya gaza ne?
Ba gaza ya ba, shi yasa na gaya maka daga wayannan maganganun da mutane ke cewa za a canza, za a canza, shi ne yasa har wasu suke fitowa suna ganin cewa duk wani ƙoƙari da za a yi kamar ana yi dan a tauye shi. To kamar da aka zo aka ce shugaban ƙasa an ba shi takara, ba rashin ambaton shi mataimakin shugaban ƙasa, sai suna ganin kamar tauyewa ne. Su kuma wani ɓangaren A'a, Daga mutane ne suke fassara abin da suka ga dama.
Bangon daga wurin ku ya fara tsagewa.
Yanzu misali, wanda suka yi magana suna cewa to ai shugaban ƙasa shi ne ɗan takara, shi bayan mun endorsing ɗin shi, shine kuma zai faɗa cewa zai ci gaba da wanda yake tare da shi ko zai kawo sabo, yana da wannan hurumin. Mu ba mu ne za mu zaɓa mashi ba, amma muna da iko mu zaɓe shi a matsayin shi na farko na shugaban ƙasa, mutum na farko, mu ce to kai ne ɗan takararmu. To amma zaɓen mataimaki ba daga gare su ba ne. Su ba za su iya cewa mu mun yi endorsing Kashim Shettima ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Sai dai shi shugaban ƙasa ke da dama ya zaɓi mataimaki.
To amma tare da haka, in tafiya ta yi daɗi, ai ba na ganin akwai buƙatar a ce an samu wani abokin tafiyar an yada wanda La'alla wannan shi yasa a wannan lokaci na ji kamar an ce har an ba hammata iska.
Ba ma wanda ya ce za a samu.
A wannan
To ai ka san a taro na siyasa ko a majalisa ma ana irin wayannan abubuwan. To kuma wannan abun kamar yadda na faɗa maka, ba zaɓin su ba ne zaɓen mataimakin shugaban ƙasa. Amma kuma mu a matsayin mu na jam'iyya, decision ɗin zaɓen mataimakin shugaban ƙasa lokaci ne ba tukunna. Sai lokaci ya yi kafin za a faɗa. Amma ka san ita harka ta siyasa dama harka ce ta wane ya ce kaza, wane bai ce kaza ba. Harka ce ta kullum ana nan ana rumors. So yana daga cikin abin da ya faru a nan Gombe.
To, har ila yau dai akan wannan matsalar, honorable, wato akwai maganganu kamar yadda ka faɗa da suke ta yawo, waɗansu suna cewa shi kan shi Ganduje, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine yake son wannan matsayi, wasu suna cewa Kwankwaso zai baro jam'iyyar sai ya dawo ya shiga, waɗansu suna cewa kamar shi yanzu mataimakin kakakin majalisar dattijai ta ƙasa. Waɗannan abubuwa da ake ta kawowa ga kuma abin da yanzu ya zo ya faru, an ce yanzu jam'iyyar ku shi Ganduje ya aji aiki, har ma an ba wa Ali Honorable Ali Bukar Dalori ya zama shi ne wanda yake kula da jam'iyyar, wato riƙon ƙwarya kafin a zauna a fitar da shugaba na dindindin. To yanzu shi wannan wanda aka ba riƙon ƙwarya, ɓangaren su ba ma ɓangare ba, jihar su ɗaya da shi mataimakin shugaban ƙasa, ba ka ganin cewar kamar wani zagon ƙasa ne ake so a yi, la'alla za a tabbatar masa kawai ya ci gaba shi kenan, shi kuma wancan ba za a ce da shugaban ƙasa amana mataimakin shugaban ƙasa da abin nan jiha guda da shugaban jam'iyya, abin sai musu yawa?
To ka san ko shi Ganduje da ake magana, ai shi kan shi riƙon ƙwarya ne yake, ba permanent ba ne shi ma.
Kenan wannan yana iya riƙewa har a zaɓe?
Zai iya riƙewa zuwa Disamba da za a yi convention.
To wannan ya nuna kenan tabbas a zuwa Disamba.
Zuwa Disamba da za a yi convention ko kuma kafin lokacin za a iya canza shi, saboda ai ba yiwuwa ka bar kujera haka vacant. Saboda shi yanzu shi Ganduje ya je ya abin nan ya yi resign, bai kamata a bar wurin vacant ba. To ya kamata a samu wanda zai riƙe na zuwa wani lokaci.
Amma suna hasashen la'alla waccan kujera da yake hange shi yasa ya ce bari dai a fara dukawa nesa da ƙofa.
Shi wane ke?
Shi Ganduje.
A'a, ai kaga ya faɗa ya ce health ground. Ya ce maganan lafiyan shi ne. Su yasa ya janye. To kaga ba za ka zo ka sa mishi magana a bakin shi ba. Tunda shi yayi abin da ya faɗa ba kenan, sai ka mai adalci ka ce to eh, on health ground ne ya resign. Saboda ai da abin da mutum ya resign ya janye da kanshi. To kaga sai ka mai uzuri ka ji me dalili.
Me dalili. To amma waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, Honorable Ibrahim, ba kwa ganin cewar yana jawo wani tarnaƙi ga ci gaban ita wannan jam'iyyar?
A ita dama jam'iyya ai dole ne sai ka same ta da irin waɗannan abubuwa. Amma babban abu shine shin ya matsayin jam'iyya yake, yana da ansuwa a wajen al'umma. Sannan kuma ka ga in ka lura za ka ga mutane ƙara shigo jam'iyyar suke, ba fita suke. Ko shi da ka ga ya yi resign, ai ka ga ba wai ya bar jam'iyya ba ne. So irin waɗannan abubuwa, yawa irin waɗannan abubuwa dama dole sai ka samu jam'iyyar su. Kuma in ka lura da crisis na jam'iyya, wannan bai cikin crisis na jam'iyya.
Shi wannan abu
baya cikin matsalolin jam'iyya. Matsalar jam'iyya shine ka ji mutum yana barin jam'iyya yana komawa wata jam'iyya, shine babban matsala na jam'iyya.
To waɗannan da suke baro jam'iyyunsu suna dawowa cikin jam'iyyar ku ta APC, na san abin alasan barka ne a wurin ku, tunda dai ana samun ƙarin waɗanda ke shigowa ne daga abin nan. To amma waɗansu masu masana suna ganin cewar wani lokaci ire-iren waɗannan da kan baro jam'iyyunsu su shigo, la'alla suna da wani abu ne a ƙarƙashi wadda la'alla ita jam'iyyar taku a matsayinta ta jam'iyyar da ke mulki, a kira mutum a ɗan nuna mishi ga kaza, ko dai kai yadda muke so ko kuma akwai karnukan da za su iya kamo ka. Me gaskiyar haka?
Ba haka ba ne. Ka san ita shigowa jam'iyya dama kowa da kwai burin da ya yi shi. Dan ka shigo kana da wata buri na ka samu wani abu, ba ya nuna wai jam'iyya ba za ta yi maraba da kai ba ne. Ana duba wace gudunmuwa za ka ba jam'iyya in ka shigo ɗin. So shi ne babban abin da yake damuwa, ake damun jam'iyya, ita ta shigo, mutane su shigo su taimaka kuma a yi nasara. Shi ne abin da yake gaba ga jam'iyya.
Ba har yanzu baka amsa min tambaya ta ba. Akwai wannan tirsasawar da ake yi a nuna kamar misali Da yawa daga cikin wasu daga cikin gwamnoni da suka ci ƙarƙashin wasu jam'iyyu daban yanzu suna dawowa ɗaya bayan ɗaya cikin ita wannan jam'iyya taku ta APC.
Eh to, ai ba tursasa a ciki, saboda ai ba wanda aka je aka tsare shi aka ce dole ka dawo.
A wai ta ƙarƙashin ƙasa ai dama a waje haka ba za a iya ganewa ba.
Ai babu, Tunda shi lokacin da ya takarar shi a can ya nasara, ai kaga ba a APC ba. In ko kaga ya canza yanzu, ya ga abin da ya hango ne.
Ba kuma wannan barazanar taku ba ce?
Ba barazana a kan ne, tunda an baka dama lokacin da kai takara na farko kai nasara a wata jam'iyya, ba wanda ya hana ka. Kuma kai ne ka duba ka ga okay, jam'iyyar APC tana amsuwa wajen jama'a, kuma sannan burin da kake da shi ya dace da jam'iyyar, bar ka shigo. Shi ne ka shigo. To haka ne, kaga yanzu kamar wanda suka fita suka tafi wata jam'iyya, kaga su ma sun fita bisa ra'ayinsu. Su ba wanda zai zo ya tarsasa ma wani, ba maganar tarsasa a ciki.
To akwai abin da ya shafi aƙida a jam'iyyu a baya. Tarihi ya nuna mana cewar galiban idan ka ga wane ya shiga jam'iyya kaza, ya shiga ne kan aƙida, musamman a jamhuriya ta farko. Me yasa ku yanzu 'yan siyasar yanzu kuka zama daban? Za a ce wane ya fita daga jam'iyya ta ɗaya ya shiga ta biyu, ko ya fita da ta biyu ta ya shiga ta uku. Me yasa ake haka?
Eh to, ai kamar yadda ne maka magana ne, kowa yana nema ya ga ina ne zai samu nasaran shi. Akwai burin da kake da shi ka cimma in ka shiga siyasa. Kuma ya danganci irin wani direction ne ita jam'iyyar take.
Burin na al'umma ko na shi ɗan siyasar?
Burin al'umma, saboda ai ɗan siyasa bai iya yin abu makanshi. Dole ko takara za ka yi, al'umma ne za su zaɓe ka. To kana so ka duba ka ga ina ne al'umma suka karkata. Yanzu misali kamar jam'iyyar PDP, rikicin da ake a jam'iyyar PDP, wane ne ɗan jam'iyyar PDP da zai so ya zauna? Saboda bai san ma ina aka fuskanta ba. Yau an cire sakatare, gobe an cire kaza, ba direction. To kaga ba kowa zai so ya zauna a haka a ce yana so ya building, gina a burin shi na siyasa a jam'iyyar da ba ta da tabbas ba. Dole ya zauna a ina ne ake da kwanciyar hankali, ake da samun ci gaba, kuma yake ganin tsare-tsaren ta dace da irin burin.
Amma akwai zarge-zarge ai da ake la'alla ita wannan jam'iyya ta PDP, tun da ka ambace ta a matsayin misali, cewar waɗansu abubuwan har da hannun ku 'yan APC wajen rura waccan wuta.
To mu ma sai mu ce namu da kake kira matsala, su ma su suka rura kenan, saboda ai kaga su ma suna cikin matsalan da ya fi na kowanne. Mu kuma mu ba ka rasa jam'iyya da irin wannan sa'in sa'in. To kaga duk wanda tashi ta same shi ya san yadda zai magana abin shi, kada ya kawo zargin wasu.
Na masu sauraron mu, ana tare da Ƙausayin TV a wannan shiri na Mahangar Siyasa, shiri da kan gayyato masana domin su yi bayani akan abubuwan da suka shafi harkokin siyasa da ke afkuwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Honorable Ibrahim Salisu, akwai shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zo jihar Kaduna makon da ya gabata, kuma ya bubbuɗe waɗansu ayyuka da ita wannan gwamnati ta jihar Kaduna ta yi. To bayan da ya koma, an ta samun gutsiri tsoma, ba ma maganar gutsiri tsoma ba, hatta shi tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda shi gwamna Uba Sani ya gada, wato abin nan gwamna Nasiru El-Rufa'i, ya fito a wata kafa ta yaɗa labarai ya yi bayani tiryan-tiryan cewar da yawa daga cikin wa'annan projects da aka kawo, da aka zo aka ƙaddamar kai, kusan a iya cewa wajen kusan da yawa daga cikinsu dai ba wannan zubi naku ya yi wannan aiki ba. Har ya buga misali da ita wannan asibiti cewar an gama ta wajen kashi 90 da ɗoriya ma. Saboda haka ashe ku ɗan shafawa ne kuka yi, amma kuma kun gayyato shugaban ƙasa ya zo domin ya ƙaddamar. Menene gaskiyar magana game da waɗannan zarge-zarge?
To ita adawa ba irin salon da ba ta bi. Shi a mai girma Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamna, da shi da mutane sun sha magana akan cewa ayyukan da muka kammala su suka fara shi, ba ma na 300 bed hospital ba. So amma an ka lura da abubuwan da shi shugaban ƙasa Tinubu ya ƙaddamar, abubuwa ne wanda za a ce gwamnatin jihar Kaduna ta yi. Misali kamar 300 bed hospital na Millennium City. Asibiti ne da aka fara shi tun Namadi Sambo. Shekara kusan 13 ana yin wannan asibiti. To kaga a cikin gwamnonin da suka samu dama Na gama wannan asibitin ba kamar El-Rufai, shekara 8 yana mulki. Shi Namadi Sambo an san bai shekara 4 ba ma. Haka shi ma Yakowa, haka shi ma Ramalan Yero. So kuma kowa zai iya dubawa da wayan shi, zai iya ga lokacin yaushe ne jihar Kaduna ta samu rance daga International Development Bank, IDB. In ka duba za ga tun 2014, kafin shi Malam Nasir El-Rufai ya zama gwamna.
Wanda akan wannan
So Ramalan Yero ya samu wannan bashi, aka ci gaba wajen $141 million. Akwai ruwan Zaria a ciki, akwai shi asibitin Millennium City, akwai Science Secondary Schools da ake, akwai ma a Millennium City ina ga akwai kuma a Soba da sauransu. So wannan kuɗaɗe ne da aka riga aka tattauna da su bankin IDB za su ba da kuma tun kafin zuwan gwamnati na El-Rufai. So kaga a zamanin Namadi Sambo ya fara asibiti, zamanin Ramalan Yero ya kawo kuɗi za a ci gaba da aiki ana yi, zamanin El-Rufai ma an ci gaba da ayyuka. To amma shi gwamna Uba Sani ya ce ya samu aiki akan kashi 53 ne.
Ba 90
Ba 90 da suke magana ba. Kuma sannan shi gwamna Uba Sani ya gama aikin nan cikin shekara 2 ne. Shi ne ya hana El-Rufai ya yi ta ya kammala aikin a shekara 8. Kaga ba za a iya cewa don zaka gina asibiti mai gado 300 sai ya kai shekara 8 ba. Shi ya kamata a ce ya kammala ya kaddamar tun a wannan lokaci, in baya so a ce wani ne ya kaddamar. Saboda haka kamar yadda na yi bayani, mai girma gwamna ya samu wannan asibiti a 53% kuma ya kammala shi. So abin da za ka yi ba mashi ne, saboda shi an shekara 13 ba a yi ba, shi ya a shekara 2. So ba wani wanda zai magana. Kuma ga shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa, tsohon gwamnan Kaduna Namadi Sambo ya yi bayani. Ce dole a yaba mai girma gwamnan Uba Sani saboda an samu gwamnoni da yawa da suka biyo asibitin nan amma ba su kammala. Shi kuma shekara 2 kaga ya kammala shi. Sannan kuma kaga akwai Skill Acquisition Center da shi Tinubu ya kaddamar a wanda a nan ne ma ya fara sauka a Rigachikun. So kaga tun daga farkon fara shi har aka gama, kaga gwamnatin Uba Sani ne ta yi shi. Ba za ka zo ka ce kai kai ba, dan ba shi ma a cikin tsarin gwamnati El-Rufai na shekara 8. To in ka ɗauki a misali, akwai hanya na Pambegua zuwa Kauru, wanda hanya ne bana manta 1999 ina cikin team ɗin Malam Nasir El-Rufai a cikin campaign council ɗin shi. To lokacin za a je campaign, na bi da ni ne secretary na media and publicity na wannan campaign council ɗin. To na bi tafiyar taro da aka yi, wanda bana manta 'yan sanda da suka je, ka san motar 'yan sanda a buɗe take. So da suka je aka tafi wurin nan, saboda ƙura da jan ƙasa, gaba ɗaya 'yan sandan nan suka yi butu-butu. Da muka je, shugaban su ba Rashin kyan hanya.
Rashin kyan hanya.
Shugaban su ya fito ya ɗauki kamera yana ta ɗaukar su, ana ta dariya, suna oga har da kai. To mutanen sun sha wahala akan hanyar nan. So kuma kaga na gaya maka 1999 muka je. To amma kaga ba a yi wannan hanyar ba har aka gama shekara 8 na mulki. Mai girma gwamna Uba Sani na zuwa shekara 2 ya gama ta. Duk wanda ka tambaya ɗan Kauru zai iya maka wannan. So maganan wani shugaba ya zo yana cewa ai wannan aiki ni na fara shi kaza kaza. Yanzu shi El-Rufai ayyukan da ya yi a jihar Kaduna, kowa ya sani a jihar Kaduna ba a fara aiki ba sai second tenure ɗin shi sosai, lokacin da ya samu loan ɗin $350 million. Wanda shi Sanata Uba Sani shi ya taimaka aka samu wannan kuɗi.
Lokacin yana majalisar
Yana majalisar dattijai, yana sanata. Lokacin a har su Shehu Sani suka hana abin, aka yi ta faɗa, suka bar Senate. To kaga a wannan lokacin kaga shi ya taimaka aka samu wannan loan. Kaga dole ka bashi credit, kamar yadda shi mai girma gwamnan Nasir El-Rufai ya sha faɗa. Sannan bayan nan kuɗin nan ba a fara biyan su ba sai a mulkin His Excellency Uba Sani. Ba sisin da za a biya lokacin El-Rufai sai lokacin Uba Sani. To kaga wanda yana biyan kuɗi Ko sisi.
Kana ba a biya su 'yan kwangilar ba ko ko kuɗin ne na bashin shigo ba?
A'a, shi ka san tsarin bashi Tsarin bashin ya riga ya shigo, an yi aiki da shi, amma ba za a fara biya ba sai
Oh, biyan bashin kake nufi, na'am.
bashin. Shi mai girma gwamna Sanata Uba Sani shi yake biyan wannan bashi.
Su waɗanda aka karɓo bashin wurin
To kaga ayyukan da kai ma a baya, ai Uba Sani yake biya maka bashin su yanzu.
Eh, to
Ko da ka zo ka ce kai ka fara wasu aiki, ko ba ka biya bashin nan ba. Lokacin da za a samu loan ɗin nan, ka yi shekara 4 kana neman loan baka samu, sai yana sanata ya samu maka loan. Bayan ya samu maka loan, gashi shi yake biyan wannan bashi. To dan ka bar ayyuka baka kammala ba, ya zo ya kammala su. Kuma me mantra ɗin campaign ɗin, me ake cewa lokacin da shi Uba Sani yake takara yana sanata? Ai kaga ya ce ne consolidation and continuity shine taken shi, wato za mu ci gaba da abin da ake yi kuma mu kawo sabbi. So abin da ke kawo matsala a ƙasar nan ai rashin ci gaba da ayyukan na baya ne. Ba za a zo a fara aiki an kai shi rabi sai a zo a bari. To amma shi kanshi El-Rufai ya zo ya taras da ayyuka ya ƙarasa su.
A fara wani sabo.
Amma ka taɓa jin wani tsohon gwamna a jihar Kaduna ya ce aikin da El-Rufai mu muka fara shi? Ba ruwansu.
Ai jihar Kaduna ne ta yi.
To jihar Kaduna ta kuma shi ya gama mulkin shi ya bari jama'a za su mai hukunci akan iya abin da ya yi. So saboda haka ba wai ka gama gwamnan ka gama mulkin ka je ka gama abin da ka yi ka fara ka gama shi, ko kuma wanda ka taras ana yi ka kaddamar, su ne ayyukan da kai. Wanda ba kai ka kaddamar ba, ba kai ka karasa ba, su idan aka bar su haka ba za su yi amfani Saboda haka mu abin da muka sani shine mai girma gwamna Uba Sani ya zo ya yi ayyuka wanda babu wani gwamna a tarihin jihar Kano tun 1999 da ya aiki masu yawan wanda ya shekara 2.
ba za su yi ba.
Saboda haka kaga jama'a suna gani, kai ka gama naka, wanda ka gama a jojin ɗinka. Ko yanzu ai yan kwangila suna bin basuka kusan biliyan 100 da wani abu. Shi ne dalilin da ya sa.
Kafin mu ji bayani akan basussukan da 'yan kwangilar suke bi, masu kallon mu a dakace mu.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayan ka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma lafiya?
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwana yanzu. Illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin haji da umara tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك
Da Ƙausen Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba. Za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausan Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa hutun takaitaccen lokaci a wannan shiri namu na Mahangar Siyasa. A yau shirin namu ya samu halartar Honorable Ibrahim Salisu Abubakar, wanda shine mai ba gwamnan Kaduna shawara akan abin da ya shafi a harkokin al'umma. Honorable, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ka fara bayani akan basussuka misali da waɗansu 'yan kwangila suke bi, wanda waccan tsohuwar gwamnati la'alla a lokacin ta aka yi waɗannan ayyuka amma ba a biyan ba, sai yanzu shi mai girma gwamna Uba Sani ya fara biyan waɗannan haƙoƙi da ake bi. Ya abin yake?
To kaga kamar yadda na yi bayani, kaga shi El-Rufai yana magana akan cewa tsohon gwamna El-Rufai yana magana akan cewa akwai ayyuka da ya bari aka ƙarasa. So ai kaga basussuka, kamar misali shi Sanata Uba Sani ya taimaka an ci bashin dala miliyan 350 don a yi aiki a jihar Kaduna. To kuma bayan wannan bashi, sannan shi kuma El-Rufai ayyukan da 'yan kwangila suka yi akwai da yawa waɗanda ba a biya ba. Shi ne ce ma akwai bashi kusan miliyan 100 da kusan wani abu, biliyan 100 da wani abu. Biliyan 100 da wani abu.
Na naira kenan.
Na naira. So kaga waɗannan abubuwan shine sa zaka ga wasu ayyukan sun tsaya cak. So da shi gwamna dole ya bincika lokacin da aka ba wani ɗan kwangila aikin nan wani matsayi ya kai, nawa aka bashi. Misali ana iya cewa an baka kashi 30 na aiki na kuɗi na aikinka, ana so aka kayi aiki kashi 30, an baka kashi 70 aka kayi aiki kashi 70. To wasu ayyukan da aka taras har ɗan majalisa na jiha sun fara bincika akan wasu abubuwa. Zaka ga wani aikin An ce an ba da kashi 70, amma shi ɗan kwangila bai aiki kashi 20 ba. To kaga dole ba za a ce to a ci gaba da wannan aiki ba. Dole sai an dakata, an duba, an ga Me matsayi, me ya faru, sannan an gyara sai a ci gaba.
Me ya faru?
To akwai wannan bashi. To kaga shi mai girma gwamna ya tarar da matsaloli da yawa a jihar Kaduna. Bayan bashin da aka ci ne 350 million ɗin nan yana biya, sannan kuma akwai bashin 'yan kwangila wanda shi ma ɗin yana biya. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne in ka ɗauki kaman
To amma tun da wancan bashi na miliyan 350 da aka ciyo don waɗannan ayyuka ne, me yasa yanzu ake samun a ce ɗan kwangila kuma yana bin bashi bayan an ciyo wancan bashi ne don a biya shi wannan aiki?
Shi ne nake gaya maka, shi ne matsalan. Ya kamata a ce ba a ɗauko ayyukan da za su fi ƙarfin wannan bashin da aka ci ba. Kuma sannan ya zamanto cikin wannan bashi da aka ci an biya yan kwangila, saboda gwamnatin, ka san wasu suka zo gwamnati suna yin abu ne dan su kansu gwamnatin su ke nasara, ba su tunanin gaba. Yanzu kamar mai girma gwamna Uba Sani bai ci bashi ba a jihar Kaduna har yanzu. Kaga wanda zai gaje shi zai samu abubuwa da sauƙi. Misali, ba yadda zaka ce gwamnati ba ta ci bashi ba a gaba, za ta ci, amma ya zama bashin bashi na hankali. Yanzu ka ɗauka jihar Kaduna, mai girma gwamna ya zo da ya tarar da bashi kusan fiye da biliyan 600, saboda ka ci bashin biliyan 350 dala.
Miliyan.
Miliyan 350 dala. Yanzu da dala ta lokacin tana 450, yanzu dala tana 1,500. Dalan nan, bashin nan ya ninka, ya ninka, ya ninka. Ka gani? So in ka ɗauki jihohi kamar Katsina, Zamfara, Kano, ka je ka duba bashin su, za ga bai kai ma miliyan 100 na dala ba, bai kai 100 biliyan ba na naira. To kaga su aiki zai musu sauƙi, saboda duk allocation da suka samu da duk kuɗaɗen da suka samu, aiki za su yi da shi, za su biya buƙatunsu, ba za su tsaya suna maganar biyan bashi ba. Amma mu a jihar Kaduna akwai lokacin da an ba mu allocation bayan da aka cire, an ba mu allocation bayan da aka cire bashin da ake bin mu, kuɗin da ya rage mana bai ma ya isa a biya albashi ba. Misali, an maka reduction kusan 7 billion a ciki, an baka 10 billion, kaga saura 3 billion, kuma kana biyan albashi kusan biliyan 5.2. Kaga za ka samu matsala, tunda baka ma cika albashi ba, sai kaga za ka yi albashi sai ka yi bashi ke. To ina kuma maganan aiki?
Sai an ciyo bashi sannan,
Sannan kuma kuɗin shiga na jihar Kaduna ita ma akwai wata bashi da El-Rufai ya ci akai, saboda ya
Ina ce shi kuɗin shiga yanzu shigowa suke, ba maganar fita ba ne, me ya kawo bashi ciki?
Kuɗin shiga na jihar Kaduna, Internally Generated Revenue, akwai a lokacin da shi mai girma El-Rufai kafin ya bar mulki fa, wata kusan 3 kafin ya bar mulki, ya ci bashin kusan biliyan 20, kuma ya ce da kuɗin shiga za a biya. So duk wata idan an samu kuɗi za a cire kusan naira miliyan 600 a cikin wannan kuɗi.
A biya wancan bashi.
A biya wancan bashin da ya ci. To kaga an bar ma shi mai girma gwamna Uba Sani matsaloli. Shi yasa da ya tashi sai bai zauna a Kaduna ba, ya dinga bi Abuja, ƙasashen waje, ya je tarar, ya je nemo yadda za a yi a taimaki jihar Kaduna. Kuma ya ƙulla alaƙa mai kyau da fadar shugaban ƙasa don a taimaka mashi yadda za a yi a samu a mulkin jihar Kaduna. A cikin neman wannan masu hannun jari har ya samo Qatar Foundation wanda suke gina gidaje kusan 500 a nan jihar Kaduna. In ka je Millennium City za ka ga wannan gidajen a nan yanzu an fara guda 100, an kusa gama su, wanda wannan gidaje kyauta ma za a ba da su.
An kusa gama.
To kaga waɗannan abubuwa shine ya fita ya je ya yi domin al'umma ta samu sauƙi, kuma mutane za su yi mamaki a ce to ga bashin nan da ake banka, amma kuma gashi kana aiki fiye da kusan ma wasu gwamnoni da suke a shekarar su biyu na farko. To kaga ya nuna gwamnati ne wanda take da focus, ta zo da tsari mai kyau, kuma baya matsa ma kanshi, baya matsa ma jihar ya je ya jajibo aikin da ya fi ƙarfin shi. Kisa zaka ga yana yin, kamar yanzu misali ya fara skill acquisition center sai ya gama cikin shekara 2. Kaga baka iya kawo lokacin da Buhari ya zo kaddamar da ayyuka a jihar Kaduna lokacin Malam Nasir El-Rufai, sai 2021 ya kaddamar. Malam Nasir El-Rufai yana kan mulki tun 2015, sai 2022 ma ana ga Buhari ya zo Kaduna, President Buhari ya zo Kaduna. To kaga
Amma ai wancan lokaci ai ka faɗi dalilai wancan zubi na farko abin da ya faru da
To ai shine nake nuna maka, kaga shi a lokacin bai yi ayyuka ba sai da ya zo ya samu bashi. Shi ko wannan kaga ya zo yana biyan bashi ne kuma yana ayyuka. So abu ne da ya kamata gaskiya a yaba mashi, dan ba wanda ya tunani, ko ni da nake aiki da shi tsakani da Allah ban yi tunanin za mu kai ma nasarorin da muka kai ba.
aka samu ba. To honorable, akwai, bari mu dawo nan Kaduna ta tsakiya. Akwai, za mu koma kan magana ayyuka insha Allah, musamman da ya shafi ofishinka, dan ina son in yi magana a kansa insha Allah. Wannan Kaduna ta tsakiya akwai 'yan takara, ko in ce masu sa rai Ba za a kira su 'yan takara ba tunda ba a riga an fidda ba ɗin. Amma dai sun nuna buƙatar su na zama abin wato wakilai na jam'iyyar abin nan na majalisar dattijai na wannan Kaduna ta Tsakiya. Ciki akwai Honorable Ibrahim Yusuf Zailani, wanda tsohon kakakin majalisar Kaduna ne, akwai Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa, akwai Honorable Shehu Sani, wanda shi ma dawowa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PRP, sannan akwai Honorable Aminu daga Zaria. Waɗannan mutane su huɗu, masana kowanne ya ba da bayanai akan kowannensu. Akwai zarge-zarge na siyasar Ubangida wanda ana ganin kamar ita za ta fito da abubuwan, ko kuma wanda ke da sa'a a cikinsu, to lalle wannan siyasa ta Ubangida tana da rawa muhimmiya da za ta taka wajen haka. Ku jam'iyyar ku ta APC yanzu an cire maganar abin nan da ake cewa internal democracy ne, wato abin nan demokradiyya ta cikin gida, an cire ta ne?
Eh to, ai wannan abin da ka faɗa ita ce demokaradiyya. Ta ba kowa dama ya fito ya faɗa ra'ayinsa. Ita ce demokaradiyya, ta ba mutane dama. Saboda inda a ce siyasan ubangida ne, da su ba za su fito ba. Sai a ce kawai sai wanda ubangidan ya zaɓa. To amma sai yake akwai demokaradiyya, sai ubangidan ya bar kowa ya fito ya nema. Yana da yanci a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin shi na jam'iyya, yana da qualifications da zai nema. Sai aka ce to kowa ya zo nema, wanda mai rabo zai iya samu. Ba wai shi ya ce su nema ba, su suke da ra'ayi su nema, kuma aka bar ƙofa a buɗe. Ka ga inda kaman siyasa ta ubangida ne ake a APC, mutum yana fara magana gwamna zai ce a ka bari, wane ne za mu ba. To amma ba a yi ba saboda primary election za a yi. Kuma sannan su waɗannan mutanen dukan suna ganin sun cancanta su nema, suna ganin suna da ƙarfin da za su iya nema kuma sun dace. Kuma ƙila abin yana da nasaba ga shi wanda yake kan kujera, ƙila baya taɓuka komai, sai suka ga cewa ya kamata a taimaki al'umma.
A wannan magana ta ko dai dan saboda dai yana daga jam'iyyar adawa shi yasa la'alla
a kwato su daga cikin halin da suke ciki yanzu. Saboda in ka lura da abin da sanatan baya yi, shi mai girma gwamna Uba Sani, da wannan da yake kai yanzu, da abin da yake, sai ka ce kamar ma ba kujera, kamar ma an rufe kujerar ne gaba ɗaya.
Duk abubuwan da yake ba ku ko ɗaya ba.
To ai ba mu gani ba, shi sa ba mu faɗa ba, al'umma ma ba su gani ba. To kila shi sa da suka taso rai a ɓace suka ce kai ku ba mu kujerar nan mu gyara ta.
Kuma dai ganin cewar ku jam'iyyar ku ita ke ci a Kaduna.
Eh, mu muke ci, shi ma yana ci a tunda yana kan mulki, amma ko bai taɓuka abin kirki ba.
To Allah ya sa mu dace. Wato honorable, akwai, bari mu koma kan wacce magana ta ɗazun ce, maganar ayyuka da ita wannan gwamnati ta gwamna Uba Sani ta aiwatar, take kuma aiwatarwa. Akwai ƙorafe-ƙorafe lokacin gwamna Nasiru El-Rufa'i, misali unguwar Rigasa, misali bari mu ba da misali da ita don APC ta samu ƙuri'u masu yawan gaske daga wannan unguwa a ƙarƙashin abin nan ƙaramar hukumar Igabi. A wannan lokaci ya musu hanya ta keta wannan unguwa, gashi an kai railway wannan wuri, duk da yake wannan aiki ne tun da aka gada daga PDP, amma dai aƙalla wannan ya taimaka wajen haɓaka da raya unguwar misali. To sai zamana ku jam'iyyar ku ta APC tun daga lokacin da kuka fara kuka kama madafan iko a shekarar 2015 zuwa yanzu a jihar Kaduna, akwai unguwanni da dama irin wannan, kamar in ka shiga nan Kaduna misali, in na baka misali da kamar unguwar Shanu, kamar unguwar Badarawa, kamar ita kanta Rigasan da sauran wurare dai wanda zunzurutu galibi talakawa ne yan uwana a ciki. Za a ga cewar hanyoyin waɗannan unguwanni kare ba zai ci ba, kowa yana wahaltuwa idan ya shiga irin waɗannan unguwanni. Amma idan ka shigo unguwar Turawa, inda akan abin nan, akwai unguwa nan da aka yanka kwana-kwanan nan a nan Malali, amma sai da aka fidda hanya da komai, la'alla saboda shafaffu da mai ne suke cikin wannan unguwa. Me yasa kuke samun bambanci wajen aiwatar da ayyuka ga wannan al'umma bayan waɗanda suka zaɓe ku nan talakawan nan ne?
Eh to, kamar yadda kai bayani, a unguwanni shi aikin gwamnati kamar yanzu mandate ɗin gwamnati shekara 4 ne. To kuma ba zai iya gama duka ayyuka a Cikin shekara 4 ba. Sai dai zai fara wasu, sannan a cikin shekarun da za su biyo baya za a ci gaba da wasu. Yanzu ka ga kamar da kai magana Rigasa. Yanzu ka ga in ka je za ka ga primary health care na Rigasa ana gyara shi, asibiti na Rigasa ƙarƙashin wannan gwamnan Uba Sani. So yana daga cikin project ɗaya da ya ɗauka wanda zai yi a nan Rigasa. Kuma ban da shi akwai wasu ayyukan da yanzu haka an riga an yi layin su. Akwai hanyoyin ma da kai magana. To amma in ka lura ita Rigasa hanya major hanya guda ɗaya ne. Amma layukansu suna da girma. Idan misali ka ɗauki Unguwar Dosa, ai hanyar da ya shigo Unguwar Dosa ai an yi kwalta. Misali ko? To kaga ita Rigasa hanyar ta major hanyar ta an yi, har aka fitar da wata hanya ma wanda za ta fita ta zuwa daga airport zuwa Mando.
Ok, ta baya can.
Zuwa Mando.
To amma wannan lokacin ai an ce an yi ta ne saboda ka san an rufe airport ta Kaduna a wannan lokaci.
Eh, amma dai an yi
Abin da ke cewa abin da ke cewa ai dalilin yin ta galibi ya fi shafar shafafu da man.
an yi ta misali. A'a, ai yanzu amma ka ga ba da aka rubuta cewa kada talaka yi. Hanya ce dai wanda zai zo Mando daga Rigasa zai yi, ko talaka ko mai kuɗi.
Naga.
Sannan kuma in ka ɗauki misali hayin na iya daga Rafin Guza hayin na iya zuwa ko kuma ke kaga akwai hanya da shi El-Rufai yayi wanda bai mai girma gwamna El-Rufai tsohon gwamna yayi wanda bai ƙara bai yi kyau ba, hanya ruwa ya wanke shi cikin shekara ɗaya. Yanzu ka je zaka ga gwamna Uba Sani ya sa an shimfiɗa masa sabon kwalta, irin kwaltan da yake wannan hanya na Sultan Road da mutane suke magana, irin hanyoyin GRA kenan. Akwai irin wannan hanya an yi shi a hayin na iya. Sannan ka zo nan Unguwan Dosa, akwai hanyar da ya haɗa Malali da Unguwan Dosa wanda ya fara daga Unguwan Dosa zuwa FGC. Shi ma El-Rufai ya yi shi, amma kuma hanyar bai inganci ba. Yanzu kuma gashi mai girma gwamna Uba Sani ya zo ya sa sabon kwalta kuma na zamani irin wanda ake da shi a GRA ɗin. Kuma kaga a irin kaman garuruwa kamar irin su a Unguwan Shanu, unguwa ne wanda duk wanda ya san Unguwan Shanu zai san Unguwan Shanu gari ne mai matsatsi, wanda in ka ce za ka yi hanya a wurin gaskiya sai ka taɓa gidajen mutane.
Amma dai ana iya zarawa dai
amma ba zai hana ba zai hana ko yanzu akwai hanya da muka yi a nan a Kwakwa ai.
Na'am.
Eh, mun gama kammala shi ma, sabon hanya ne a nan wurin wanda ya tsakanin Unguwan Shanu da Abako ne. Akwai wani hanya da nan wajen a gidan man Mobil ɗin nan.
Gefen rail ko
Eh, a ta wajen Mobil ɗin nan.
Roundabout mai ruwa yake.
Yawwa, ban da shi to akwai wani hanya da ya ɗauka shi kuma daga nan da ba mai ruwa ɗin ya yanka shi ma, ya manta sunan hanya ne, amma shi ma an kammala shi. So irin waɗannan ayyuka kaɗan kaɗan ake yin su, saboda shi gwamna ya ce, mai girma gwamna Uba Sani ya ce hankalin shi ya koma kan ƙauyuka. Shi sa na kawo maka misali kamar a hanyar da aka yi daga Kauru, daga Pambegua zuwa Kauru, kaga hanya ne kusan kilomita 26, wanda ka ɗauki kilomita 26 ka kawo waɗannan ƙananan unguwannin, za a hanyoyi da dama da yawancin su bai wuce kaga kilomita 5, kilomita 3. To amma ya ɗauka ya kai karkara. To akwai irin su Tacira Kadarko wanda kusan 6 kilomita road ne. Akwai manya-manyan ayyuka za ga kilomita 20 da wani abu, kilomita 30 a ƙauyuka a can karkara ana yin su. So dole cikin jihar Kaduna akwai kuma ayyukan da aka bari masu girma. Kamar yanzu ka ɗauki Raɓa Road, zai shiga ta unguwan Kana, zai fita ya je ta Rigasa ɗin, wanda hanya ce da take da matuƙar muhimmanci, za ta datse duk wani go-slow da za ka samu in za ka je Rigasa. Za ka hau Raɓa Road kawai ka wuce ka je Rigasa, ko daga Rigasa ka hauro zuwa Raɓa Road.
Amma ita wannan aikin an dawo an ci gaba ne?
An ci gaba.
Kamar an
An ci gaba da yin aiki. Dama matsalar da aka samu, akwai matsalar 'yan kwangila ɗin da kuma matsala da su NDA, Nigerian Defense Academy, suke magana cewa an shiga filayen su. To an shirya abubuwa, ana ci gaba da aiki. So irin waɗannan ayyuka na cikin unguwanni da ka lissafo ana nan ana yin su. Ko yanzu kwanan nan a shi Badara ɗin, insha Allah akwai ayyuka da za a yi da ya shafi cikin Badara ɗin. Akwai Shagari Road ma na ga kwanan nan za a yi shi. So akwai ayyuka wanda za ka ga sun shiga cikin unguwanni, amma dole ya zama hankali ba zai zauna ba a ce bayan El-Rufai ayyukan da ya a local government huɗu ne na cikin jihar Kaduna, sannan kuma a ce wannan gwamnatin ma ta zo bata watsa ayyukan zuwa wasu ɓangarori ba, kaga abin ba zai
Eh, tare da haka, wato abin da ya sa ka ga na yi waccan tambaya, so tari za ka ga cewar inda misali ku 'yan siyasa ko kuma waɗanda ke da alaƙa da ku, unguwanni da aka yanka sabbi, musamman waɗanda aka ciccira daga waɗansu makarantu misali, za a ga cewar za a fidda titi da ruwa da wuta da komai.
A raba ma ainihin wato mutane waɗannan fulotai, akasin abin da yake sauran unguwanni na talakawa. Yanzu misali ko Millennium City ɗin nan da sauransu, ai da yawa daga cikin hanyoyinsu babu, compared to inda misali irin wannan settlement ne da ita gwamnati ta ba wa jami'anta ko kuma ta ba wa 'yan siyasa. Shi ne nake bambani, me yasa ake samun wannan bambance-bambance? Akwai bambanci ne tsakanin shi ɗan ƙasa, a ce wannan ɗan ƙasa ne ga wanda ba ɗan siyasa ba ɗan siyasa?
A'a, ai kaga kamar yadda na yi maka bayani yanzu, kaga irin settlement da kake magana, in ka je settlement ɗin za ka ga kilomita, ai hanyar gaba ɗaya in ka tara su ba su kai 10 kilometers ba, su wuce 5 6 kilometers ba in kai magana yawan.
Amma Honorable Ibrahim, in ka watsa 10 kilometers a cikin da gasa
Abin da nake A yanzu misali in ka ɗauki wannan wurin, akwai wasu dalilai. Yanzu misali kamar Millennium City, lokacin da Makarfi ya yi ta, ya fitar da wannan garin, ai kaga sai da ya je gada ya fitar da hanya ta fitar ta can. Gwamna Nasir El Rufai da ya zo shi ma sai ya zo ya ƙarasa hanya har ta kai ƙarshen wannan garin. Ai kaga akwai wasu wuraren da ba su da hanya amma aka yi wannan, saboda ita gari ba za ta zauna a ce misali unguwan Shanu tana da tsohon gari a jihar Kaduna, sai kuma a ce sabon gari kuma ba za a buɗe shi. Dole in ka buɗe sabon gari kai musu hanyoyi, ka gane, dan al'umma su ji daɗin zama a garin, saboda buɗe garin shine zai kawo ci gaba, buɗe garin Kaduna. Kuma dama sabon gari in aka yi shi dole zaka taras akwai abubuwa mana za a kai na zamani. Kamar yadda na kawo maka misali yanzu, in kana so yanzu misali ka je Millennium City, tsakanin da Allah in kana so ka hanya a Millennium City ba gidan da zaka rusa, saboda an yi tsari ne na ginin zamani, zaka yi hanyar ne da sauƙi. Amma in ka je misali unguwan Shanu zaka yi hanya sai ka taɓa gidajen mutane mafi yawa, saboda gidajen yadda tsarin da aka yi su na da. So ba wai za a ce wannan yake hana a kai musu ci gaba ba. Ko kwanaki mun je ai asibiti a makarantar nan a Bako, mun je mun kaddamar da ajujuwa da aka yi a ciki sababbi. So kuma na gaya maka hanyar da aka yi a nan a Bako. So ana bin su a hankali hankali, akwai ayyukan da ake yi su ma a nan wurin. So ko da ka ga wuri sabo ne an ɗan yi musu ɗan hanya, dole ne gari za a fitar mata da hanyar ta. Ka zo unguwan Shanu za ka ga akwai hanyar da ya ratsa cikin unguwan Shanu tun daga unguwan Kanawa. Wannan tun shekaru da yawa wannan hanyar tana nan. Amma yanzu ka je ka duba wannan hanyar ƙarama ce, ko za ka yi ta sai ka buɗa ta in son samu, dan ba ta wuce wannan, sai ka buɗe gidajen mutane. Ko kuma in ka zo ka shimfiɗa wannan hanya ba za ta yi wani ƙarko ba saboda culvert ɗin da sauransu duk sai ka yi su. Amma duk wannan ba zai hana a yi ba. Amma a hankali hankali kamar da na gaya maka, gwamnatin nan shekara 2 insha Allah ayyukan nan, kuma garuruwa irin su unguwan Shanu, Badara da sauransu, ai garuruwa ne a cikin garin Kaduna. Su samun ci gaban su ba zai wahala ba insha Allah ƙarƙashin wannan gwamnati. Yanzu haka akwai hanyar da ake daga Katuru Road wanda za ta ɓulla, wanda Malam Nasir El Rufai shi ya biya compensation amma ba fara komai a kai ba. Daga Katuru za ta ɓulla, shi ya Shi ya yanke wurin.
Da Garaba kenan. College Road.
Eh, shi ya yanke wurin, ba a biya compensation ba, amma yanzu an biya compensation. Kuma ko kwanaki da na je Badara na ga hanyar nan ta ɗan lalace da yawa, sai na kira su kadara da nake cewa wai me kuke da shi akan Badara? Sun ce mu ya tabbatar man cewa wannan hanya na Badara za a yi daga Katuru za ta ɓulla ta je ta unguwan Dosa, ta haɗu da unguwan Dosa.
College Road.
So wato kaga duk an aka samu wannan hanya ba ƙaramin ci gaba bane. In ka biyo ta Ahmadu Bello Way za ka shiga unguwan Dosa, sannan ka ɗauka daga Madara za ka shiga unguwan Dosa. Sannan akwai hanyar Malali da na gaya maka, wanda daga unguwan Dosa zuwa Malali, kaga akwai hanyoyi masu kyau kusan guda uku da za a yi zuwa.
Ga abin masu kallon mu, a dakace mu.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayan ka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma, lafiya?
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwa na yanzu. Illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne Ya san aikin hajji da umra tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Ƙausen Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba. Za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausan Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa hutun takaitaccen lokaci. Muna tare da Honorable Ibrahim Salisu Abubakar, wanda yake mai ba gwamna Uba Sani shawara akan abin da ya shafi harkokin al'umma. Honorable, kai mai ba gwamna Uba Sani shawara ne akan abin da ya shafi harkokin al'umma. Tun da lokacin da Allah ya taimaka aka samu wannan matsayi, da me da me ofishinka ya yi da ya amfana da ita al'ummar?
To alhamdulillah, kowa ya sani gwamnati na Uba Sani focus ɗinta shine al'umma. Saboda musamman ma mutanen karkara da mutanen da ba su da ƙarfi. So akwai mu a matsayin na masu bashi shawara, mukan saurari ƙorafe-ƙorafe na mutane kuma ɗauka mu kai mashi. Kuma shi ya ba mu wannan dama ɗin. Godiyan da zan yi da shi kenan. Wasu wanda suke matsayin irin namu za ka ga ba su samun access da shi ko kuma dama da su tattauna da shi mai girma gwamna. Kamar yadda na faɗa, mu muna da wannan daman gaskiya. Ita za ka ji wasu jihohi suna cewa ko kwamishina ma bai tattauna da gwamna. To mu gaskiya muna samu muna ɗaukan ƙorafe-ƙorafe na al'umma muna kaiwa. A duk lokacin da mutane suka zo suka yi magana ko ta social media ko ta gidan rediyo ko ta tattaunawa da al'umma, to mukan yi ƙoƙari mu ɗauki wannan magana mu je mu gaya ma shi mai girma gwamna, mu ba mu muke aiwatarwa ba. Mu gaya mashi ga abin da al'umma suka faɗa. Kuma sannan shi kuma in turn zai gaya mana a ga dalilin da yasa aka yi kaza, dalilin da yasa za a yi kaza. Ko kuma ya ɗauka cewa okay, to mun ga wannan gyaran da kuka yi mana, za mu ɗauka mu aiki da shi. Sannan akwai abubuwa da ya shafi al'umma wanda ayyuka ne na gwamnati. So amma kuma za ka ga wasu za ka ga sun yi ƙorafin wasu ba su samu ba. Misali kamar yanzu za ka ga an yi rabon taki. Wani manomi ne zai ce ai yana buƙatar takin nan, to sai mu gaya ma masu wannan haƙƙi cewa akwai area kaza inda za ku raba takin nan, mun yi magana da al'umma sun ce su ma suna buƙata, akwai manoman su da ba su samu ba. To al'umma za su ci, za a taimaka ma al'umma ta wannan ɓangaren. Sannan mukan zauna mu tattauna a cikin kamar abin da ake kira town hall, wanda namu ne, ba abin da za mu kira 'yan jaridu manya su zo. Za mu zauna ne mu kira al'umma mu tattauna, 'yan kasuwa ne, masu sana'a hannu ne, mu tattauna da su mu ji me kuke da buƙata da shi gwamna a yi, sai mu ɗauka mu je mu kai. Sannan kuma abubuwan da su ba su san an yi ba za mu gaya musu, kamar misali ko tallafi, don kwanaki akwai tallafi da mai girma gwamna ya ba da na Kadida wanda wasu jama'a ba su sani ba. Za mu zo mu tara su mu ce to ku 'yan kasuwa ne, ga wata dama da gwamnati ta ba da ana taimaka ma masu sana'a, to ga hanyar da ake bi ku samu ko kuma hanya kaza. Mu ɗauki lambobin shugabannin yi musu magana su nema.
Ƙungiyoyi kenan kuka nema, ba individuals ba.
Ƙungiyoyi. Ba individuals ba, ba za ka iya dealing da su ba. Idan ka ce kana so ka yi magana da masu keke napep, ba za ka tsare mutum a hanya ba, dole ka nemi ƙungiya.
Dole ka nemi shugabansu.
Shugabansu sai su zo mu tattauna da su, shugabannin su haka. So haka abin da muka dinga yi kenan a matsayin mu na community engagement. Sannan kuma ko kwanan nan ma akwai tallafin da za a sake wa masu sana'a, don mai girma gwamna ya sanar ina ga shekaran jiya cewa ya samo tallafi wanda za a ba jihar Kaduna kusan masu sana'a kusan naira biliyan 1, wanda jihar Kaduna za ta ba da miliyan 500, sannan kuma ita kuma SMEDAN za ta ba da miliyan 500.
Miliyan 500.
So za a taimaka masu ƙananan sana'a. To kaga Shine kamar nake faɗa a wannan platform ɗin saboda al'umma su ji su sani. Idan aka fara wannan abu za a sanar 'yan kasuwa da suke da buƙata sai su je su sa cika wannan duk buƙatun da ake sai su samu.
Ake buƙata.
So mu tsakaninmu kamar muna ɗaukan tsakaninmu da gwamnati ne da al'umma, muna ɗaukan buƙatun al'umma mu kai ma mai girma gwamna, sannan mu ɗauko policy ɗin mai girma gwamna wanda al'umma ba su fahimta ba mu fahimtar da su. Wannan shine abin da ofis ɗin ma yake yi.
Wani ƙalubale misali kuke fuskanta akan, ko in ce ka fuskanta a wannan kujera taka ta mai ba shi gwamna shawara?
To, ƙalubale na rayuwa dole dama za ka fuskanci ƙalubale, amma mafi yawan ƙalubale shine a wani lokaci akwai rashin fahimta ga mutane. Idan aka zo aka yi musu bayani, kamar misali akwai policy na gwamnati da aka yi, za ka zo ka yi musu bayani sai ka ga kamar mutane suna ji kamar abin ba gaskiya ba ne. Misali kamar wannan maganar da nake na biliyan 1. Mutane ba za su zo su ce za su je su fara neman wannan abin ba, an ce ku cika fom daga nan zuwa rana kaza.
Kaza.
Ba za su je su cika ba, ba za su nemi yadda ake a cika ba. Sai kawai sai su zauna, amma da zarar an fara raba kuɗi sai ka ga mutane sun fara mu ba mu samu ba, mu an ware mu da sauransu.
Bayan lokacin da aka fara al'amarin kuma.
Yawwa, Sannan kuma akwai wani ƙalubale, za ka ga gwamnati ta yi policy an taimaki mutane, kamar yanzu misali an raba taki a jihar Kaduna, tirela kusan 500 a baya, wannan shekarar ma na raba. To manoman za ka yi ta musu bayani cewa ku je ku nemi wannan abin, ba za su je su nema ba da wuri. Sannan kuma sai su rasa.
Amma ba ka ganin
Sannan kuma aka zo aka bayar, za ka tarar da mutum wani an raba taki kusan a tirela 500, ya ce shi bai idan tirela 500 ba saboda shi bai samu ba.
Eh, to ai Abin da ke faruwa, honorable, wato wannan na san tsarin da aka bi, an ɗauki sunaye da lambobin mutane misali waɗanda za su amfana daga wannan tallafi da ita gwamnati ta bayar na tirela 500 na taki da aka raba.
Misali al'umman jihar Kaduna.
Abin da ke faruwa shine da yawa na sani, na hira da yawa daga cikin wasu daga cikin manoma wanda za a ga cewar an karɓi sunansu da lambarsu da komai, amma kuma da aka zo rabon takin sai ya zama na gaba ɗaya ba sa cikin tsarin, ma'ana ba a ba su ba. To ba ganin cewar ire-iren waɗannan matsaloli su waɗanda aka danƙa wa amanar yin wannan aiki kamar akwai wani ɗan alamun sama da faɗi ko wani abu mai kama da haka da yake faruwa?
Gaskiya babu wannan, ba zan iya cewa 100% ba. Ka san ɗan adam ba ka iya ce mashi sai ka vouching ɗin shi 100%, amma ni abin da na sani mafi yawanci, saboda akwai tsari da muka bi mu na ofis ɗin mai girma gwamna. Takin nan da aka raba, akwai yara da muka ɗauka 'yan social media da 'yan jaridu, wanda idan aka ce nan center ne da ake ba da taki, za mu tura su wurin. Za su je su ga an raba takin nan, su samu dama su tattauna da waɗanda suka amfana da wannan taki. So kaga abu ne da yake ba ƙara ba da dama fayyace cewa abin nan ya yi ko bai yi ba. Amma matsalan shi ne muna da al'umma a jihar Kaduna kusan miliyan 10. So idan aka zo aka ce an buɗe a fora na abu a yi, za ka iya samun misali kana da dama da za ka ba mutum miliyan 100, mutum 200, misali 200,000. To sai ka ga mutum miliyan 1 sun nema. To idan 200,000 nan sun samu, duk sauran 800 ɗin da ba samu za su ce ai ba a yi ba, ko ba a yi adalci ba, ko ba a yi kaza ba. So kaga ƙalubale ne wannan. So amma kamar yadda na gaya maka, ka zo ka ɗauki hotuna da bidiyo na mutane suka amfana da wannan taki ɗin, wanda gashi nan a social media jama'a suna gani, ana interview da su. Wannan wani evidence ne da zai nuna cewa lallai da gaske mutane sun amfana.
Sun amfana.
Saboda za ka ga fuskan wanda ka sani ma. Za ka iya zuwa ka je ka tambaye shi, kuma ba wanda zai da ka zo ka bidiyo da shi bai amfana ba ya ce ya amfana, kaga ba zai yi ba.
Ƙwarai da gaske. Zan so in yi wata tambaya amma ban san yadda honorable zai dube ta ba daga yanayin yadda mutane suke faɗi ne. Ka san mu 'yan jarida normally mukan ji me jama'a ke cewa, sai mu ce to bari idan mun samu mutanen da ya kamata mu jefa ma wannan tambayar sai mu jefa musu. Mai girma gwamna Uba Sani, alhamdulillahi ka yi bayanai, ya yi waɗannan ayyuka na alkhairi kuma ana kan yi. Muna fatar Allah ya dafa mishi a sami ci gaba akan haka.
Amin.
To amma akwai wani abu da ake yawan zargin shi mai girma gwamna na rashin zama. Za ka tarar cewar so tari baya Kaduna, abubuwan da suke faruwa da sauransu. Ku waɗanda kuke taimaka masa, Ko in ce masu bashi shawarwari akan yadda za a gudanar da mulkin wannan jiha ta Kaduna. Me kuke yi wajen magance irin waccan magana, ko kuma kun san da irin wannan matsalar ko ku ba ku same ta ba?
To, a jama'a da maganan da ake na rashin zama a jihar Kaduna, shi gwamna ba ma na jihar Kaduna ba, duk gwamnan kowane jiha dole ne ya fita ya je neman ma jihar shi tagomashi ta hanyar masu zuba hannun jari ne, ta hanyar masu ba da taimako ne, ta hanyar tattaunawa da manya-manyan kamfanoni ne, dole ka je ka yi. Gaskiya ana yawan maganan ne ba wai dan ana da masaniya ba, saboda yanzu idan gwamna yana jihar Kaduna ba zai zo a gidan TV ce yana jihar Kaduna ba. Amma aka gan shi ya taro a Abuja ko na za ci ai yana Abuja. To amma a nan Kaduna mutane suka lura, ni gaskiya tun da na zo gwamnatin nan shekara kusan 2 kenan, gaskiya da wuya a ce akwai sati guda da ka ga mai girma gwamna ba a jihar Kaduna. Duk sati za ka ga yana nan ya zo ya kaddamar da abubuwan shi ya tafi, ya yi abubuwan da zai, kuma duk inda ka ga ya tafi baya zama. In za ka dinga ganin hoton shi ya yi taro da wannan, ya yi taro da wancan. Yanzu wannan magana da na kawo maka na 1 billion da shugaban Smedan ya tattauna, yau in ya zauna a jihar Kaduna ya ce yana jiran shugaban Smedan ya zo ya same shi, wanda shi yana kula da Najeriya ne gaba ɗaya, kaga zai ɗauki lokaci. Amma tashin shi je ya samu shugaban Smedan a ofis ɗin shi a tattauna, ai ya nuna maka cewa shi shugaban Smedan zai san lalle da gaske wannan jihar Kaduna tana neman wannan abu. Ko bayan abin da na maka bayani Tinubu ya kaddamar na abubuwan koyon sana'a, abubuwa ne da dole ne sai ka fita. Yanzu misali lokacin tsohon mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, ai PhD ya je yana karatu, ya je yana yi na PhD a Holland.
Ai duk dan a ƙara fahimtar yadda za a mallake
PhD ai nashi ne, ba na al'umman jihar Kaduna ba. PhD nashi ne, amma shi wannan ya fita ne ya je ya nemo mana abubuwa. Kamar yadda ka maka misali, ya je Qatar ya samo gidaje 500. Ina ne aka taɓa raba gida ƙwara biyu ma kyauta a jihar Kaduna? Amma yau wannan gidajen gashi nan kuma insha Allah za a raba mabukata ne, wanda an yi kusan guda 100. To ire-iren waɗannan abubuwan dole ne gwamnan ya fita. Kuma kamar yadda maka magana, ga jiha an bata da ɗimbin bashi. In baka fita ba ka zauna, me ya amfanin zaman ka? Yanzu ko wannan satin da nake maka magana da ya wuce, za ga mai girma gwamna yana jihar Kaduna. Sannan ina ga daga lokacin Ramadan, farko Ramadan har lokacin sallah bai ma fita ba, yana nan a jihar Kaduna ba inda yayi. To akwai lokuta da akwai buƙatar a fita ɗin. Har ma ka je yanzu kamar maganar takin nan da ake, ai akwai lokacin da ya fita ya je Morocco yana ta tattauna akan magana ya za a samu abubuwa da ya shafi taki da sauransu da noma da sauransu. Ba yiwuwa gwamnati ko shugaban ƙasar Amerika yana fita ya tafi ƙasashe. Ba kwanan nan ya yi zuwa ƙasashen Larabawa ba. To kaga Amerika ta fi kowanne kenan.
Da ta kama.
To dole ne shugaba ya fita ya je nemo abin da ya dace ga al'umma shi. Mai girma gwamna Uba Sani a gaskiya zan faɗa ma yana zama a jihar Kaduna. Dan ni kusan kowane yanzu haka zan ciro waya zan nuna maka program da yake da shi a jihar Kaduna cikin satin da za mu shiga. So yana zama a jihar Kaduna, amma ka san mutane suka ɗauko da magana, wani bai yi bincike ba, bai sani ba, kawai sai ya ɗauka a kanta. A gaskiya mai girma gwamna in ka ƙirga kwanakin da ya yi akan mulki, za ka ga mafi yawancin kwanakin shi yana jihar Kaduna.
Sai faɗa. To ina ganin duka-duka a nan za mu ja linzamin wannan shiri. Kusan sa'a guda kenan muke tare da Honorable Ibrahim Salisu Abubakar, wanda mai ba gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, wato Sanata Uba Sani, shawara ne akan abin da ya shafi harkokin al'umma, wato community engagement. Honorable Ibrahim, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatar nan gaba idan mun nemi a zo, za a zo ɗin domin a ƙara faɗakar da al'umma.
Alhamdulillah, insha Allah.
A madadin shi Honorable Ibrahim Salisu Abubakar da kuma waɗanda suka yi ta ɗawainiya ganin cewar wannan shiri ya kawo zuwa gare ku, ni Abdulrahman Hassan ke cewa.